Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Gudu Tare Mu Tsira Tare, wanda muke kawo muku daga cikin talabishin na Sunna TV. Ni wanda nake jagorantar wannan shiri, Bilkisu Abubakar Sambo. Muna nan tare da malamanmu, malamar mata, Malama Juwairiya Usman Suleiman, wanda take tattaki domin ta ba da gudunmawanta a cikin al'umma da zamantakewa, auratayya da kuma kowane ɓangare na rayuwa domin gyaran al'ummanmu. Malama Juwairiya, assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi.
Masha Allah. Sannu, muna godiya da sake halartanki a wannan fili namu cikin yardan Ubangiji. A masu kallo, idan ba ku mance ba, wancan sati da ya wuce mun ɗauko akan yarurruka ko guda biyar, wato five languages of love.
Yaren soyayya.
Yaren soyayya wanda ya kamata a ce kowa ya iya ta, kowa kuma ya santa. To lokaci ya mana, zan ce iya lokaci ya zo kan iyaka, ba mu samu muka kammala ba, wanda kuma muna roƙon Allah Ubangiji da ya ba mu dama yau za mu ci gaba, sannan kuma za mu ɗaura mu ci gaba da bayani akan soyayya, domin kuwa ina ga soyayya, malama, kamar wani abu ne wanda Ginshiki ce ta rayuwa.
Ginshiki ce ta rayuwa.
So bayan mun ji yarenta, ya kamata kuma mu ji yadda ya kamata a ce an wannan ɗinta domin al'umma ta ci gaba da gyaruwa. Kamar yadda na faɗa wancan sati, kin tsaya a daidai wajen Kyauta, wato gift, a yadda ya kamata a ce ma'aurata suna ba wa juna, ba wai zallan sai miji miji ba.
Kyauta. Na'am.
Mata ma ya kamata ta ba da gudunmawa, ta bayarwa.
Sosai, sosai.
'Yan mata su ma suna bayarwa wa samari, samari suna bayarwa 'yan mata. To ni abu da yake son sani, shi wannan gift, idan misalin za ki ga mata tana yi, kuma yanzu kamar ma ya riga ya dawo, in matan ma ba su yi ba, kamar irin dole ne, kamar irin yake ga har yana kawo saɓani.
Sosai.
Malama, to dole ne wannan al'amari ko kuma dai yaya ne?
To gaskiya kyautatawa ne. Kamar mace ta kyautata namiji, miji ya kyautata mata.
Haka.
Kamar aka ce kyauta yana ƙara danƙon soyayya.
Haka.
To abinda muke so a sani shi ne, shi wannan kyauta ana yin shi ne ta fanni daban-daban.
Haka.
Mutum zai iya ɗauka kamar ranar da kuka yi shekara 2, shekara 3 a rayuwa, a'a, ta siya maka wannan riga, wannan ne yau ranar da kuka cika shekara 2, shekara 3. Ban ce fa birthday ba.
Haka. Haka.
Ya kamata mutane su gane, yauwa, ban ce anniversary nake magana.
Eh, wedding anniversaries. Yawwa, haka.
Ranar da suka yi aure, wannan lokaci akwai abin da yake ƙara shauƙin zamantakewan aure.
Haka.
Kayanki mai kyau da kika yi ranar aurenki, zaki zo ki sa ranar ya zo ya ganki kawai kin dan dafa abinci mai kyau da kuɗin ki, a kin dan yi abinci mai kyau kin sa kayan, ya zo ya ganki kawai kin sa.
Haka. Haka.
Yana ganin ki sai ya ci, kai, wannan bai fa ya manta da ma ranar da kuka cika.
Eh.
Ce a wannan kamar rigar da kika sa ranar auren ki kaza kaza, sai duba me date yau.
Haka. Eh.
Sai ya tuna, a ya buɗe abinci, sai ki ji celebration start again.
Ya tashi, haka.
Sai a ji kaman ranar aka yi aure, ana jin daɗi, ana ta walwala.
Haka.
To sa'an nan kyautar da muke gani, wani wasu mazan kuma in suka samu mata kamar ta saba kyauta sosai, tana watakila Allah subhanahu wataala ya hore mata, ya fi namijin, za ta masa ɗinki, za ta masa waye, sai ya zama gadara.
Haka. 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 Sosai fa, malama.
Sai ya zama gadara. Sai ya manta shine mai ciyarwa yake kansa, shayarwa yake kansa, sutura yana kansa, sai ya zama tashin hankali.
Haka.
Sai ya ce da Allah wannan ne zaki siya min kaza kaza. To wannan yana hana ta yin kyautar ne. Ko kuma ya zo saboda mata mu hankalinmu ba irin na maza ba ne.
Haka.
Sai ka ji ya zo ce abin da ta baka komin kankantar shi ka karɓa da farin ciki ka gode, ko ba mai kyau ba ne ka ce kai wannan abu ya min kyau, ka gwada ma ka sa shi gobe za ta ji daɗi, sai ta siya maka wanda ya fi wannan.
Yayi kyau. Haka.
To mata ana koya musu wannan. Kai ni takalmin kin nan ina so.
Mm.
Kamar yanzu misali akwai wanda idan har kuka samu matsala, abin da kika siya masa shi zai ɗauka ya sa, kina ganin shi zaki ji farin ciki. Wannan yana nuna mana cewa kin gani kyauta yana warware matsaloli daban-daban kenan.
Mm.
Yawwa, ba wai kawai ana siya maka a don ka aje ko kuma ka dinga banga ka, ko kuma ke a matsayin ki na mata sai ki ga miji yana da kuɗin da zai siya miki gwaggo shaɓu ne ya baki surprise ya ɗauko ya kawo.
Mm. Haka.
Yana kawo miki ai mai gida na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya ƙara buɗi, kai wannan kaya mai kyau haka, sai ya ji daɗi.
Mm. Yeah, ka nuna godiyanka. Mm.
Sai ki ji ki fara tura baki, to an gode.
Haka. Mm.
Ha, to an gode dan Allah ba gobe zai ji daɗi ya siya ya kawo miki ba, zai ji daɗi ya kawo miki ba.
Mm. Ba zai dawo ba ko kaɗan.
Kina tuttura baki, kina gaya masa maganganu, kina wani iri kaza kaza, ana siya mata exclusive, ji abin da ya siyo mu, kina nuna wa kawai kuna dariya.
Mm.
To ai ƙarfin sa kenan, mutum da ya siya miki wannan in ya samu wanda ya faka zai siya miki gobe.
Zai saya miki sosai.
Saboda haka ya kamata mu riƙa godewa in amana mu dinga daina ganin shi kamar dole. Mutumin da ko da abinci ya so ya kawo miki, kin san dai hakki ne a kansa, ki karɓa ki godiya.
Kamar haka. Mm. Haka.
Na gode mai gida, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya rufa asiri, Allah ya ƙara buɗe.
Sosai, Allah ya ƙara buɗe.
Ya siya miki takalmi, ki yi godiya.
Mm.
Wannan godiya yana ƙara danƙon soyayya. Haka ke shi ma ɗin ya siya miki, me wannan?
Haka ne.
To ajiye shi a wurin. A'a.
Haka. Mm.
A'a, har kin samu kuɗin kin, Allah ya yi wa dukiyanki albarka, Allah ya kaɗa fitina, Allah ya bar mu tare, Allah ya bar so da ƙauna, Allah ya kaza kaza.
Haka. Sosai, sosai.
Sai ka gobe tana Allah Allah ya siya mata don tana buƙatar wannan godiyar.
Sosai.
To wannan kenan. Sannan a cikin kyauta da nan kina maganan kamar samari da 'yan mata.
Eh, da 'yan mata.
To a nan ina so in ja hankalin samari da 'yan matan. Hankalin da nake so in ja shine, da mun sani idan kaman saurayi na neman ki, in an sa kaman lokacin sallah ko kuma wani lokaci a dai kamar na bukunkuna, babban sallah ko karaman sallah hakan nan, ko an yi haihuwa a gidan ko an yi wani, zaki ga mazan suna da bacinta.
Eh. Bukunkuna haka, eh, eh.
Lokacin azumi su kawo kyauta, lokacin sallah su kawo kaya ma wanda suke nema, musamman a gida ma dama an riga su suke nema.
Mm.
Wani lokacin da iyayen mu na sai ki samu an kawo kwalla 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 daban-daban, to ba ci suke yi ba saboda suna da mutunci, ba sa son kaskanta.
Haka.
Za ki ga maza guda biyar sun kawo suna neman yarinya, sun ajiye, maza su ajiye. Wanda zai aure ta da aka tabbatar zai aure ta shi suke ɗaukan kyautan su yi amfani da shi, sauran kuma mayarwa suke yi.
Sauran.
Ba irin kwaɗayi irin na yanzu ba.
Haka. Na yanzu ba.
Yarinya za ki gani shi saurayin ba shi ya ga dama ya ɗauko ya kawo ya bata ba. Ita kuma wannan da muke faɗa da muna magana ne na gidan aure yanzu ma na wanda ba su yi aure ba ne. Sai ya ɗauka shi kuma idan aka kawo sai ya zo ya ki ga ya bata kyauta, ya bata kyauta gobe, to jibin kyautan yana jira kuma zai fansa.
Ikon Allah.
Kin gane?
Sosai.
Zai fansa. Ita kuma yarinya idan ta nuna kwaɗayi, abin da kawai zai yi saving ɗinki shi a yanzu ba irin da ba ne. Idan ya ɗauko kyauta ya baki, ki nuna kar ki nuna kwaɗayi, ki nuna kawai ba kya so ma, ki nuna ba kya so. In ya tabbatar da zai aure ki, an riga an kai misali an kai sadakin ko an tabbatar da zai aure ki, ya kawo miki, kai gida ki je ki nuna, ko kuma ya kawo gidanku ya bayar ya ce a babu wance.
Mm. Haka.
Kin ga a mutunce kenan ya bayar wannan.
Sosai kuwa, sosai.
Wannan zai kara masa kima, ya kara masa daraja a cikin gidansu. Yanzu a irin tarbiyyar mu misali mu ce kamar na Fulani misali, yarinya za ta iya kamar ta siya abu ta zo ta kai, za a ce kunya ko waye.
Mm.
Amma kuma in zai aure ki a gida za a iya ce au ga turare, ko tana aiki ko tana da sana'a ko tana da wani abu, ko kuma a gidansu za a iya dafa abinci misali a ce eh a je a kai masa, ai kyauta ne.
Mm, mm.
Idan ba a kai mishi direct ba, daga gidansa akwai zumunci, za a iya ce ku dafa ku kai, wataƙila dama family friends ne ko wani abu, a dafa a kai.
Haka, haka.
Kin ga wannan nuna kyauta ne tsakanin su.
Mm. Haka.
Amma ina jan kunnen samari da 'yan mata. Irin kyautan da ake yanzu wallahi Hajiya Bilki abin tsoro ne. Sai ki ga ya ce zai mata anko. Last 2 weeks ina jin mun yi magana akan a bayan da muka yi magana akan bayan, ki duba ki gani.
Mm, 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 mm.
Zai bata a bayan amma kuma zai fansa. Zai fansa.
Zai fansa.
To at the end of the sai kiga kin zama shashasha a titi, kina ta layin maza suna kanki, layin maza suna kanki saboda sun baki. To yanzu kuma ba dan kuma dan mun nuna kwaɗayi.
Ikon Allah.
Yanzu a irin kwaɗayin da mata suka nuna sai ki gani akan abin da zai ce da ke nama 200 sai a zina da ke.
Sosai.
A nama 200, suyan 200 sai a zina da ke.
Ikon Allah. Inna lillahi.
Ke mace da kike uwar hada uwar al'umma.
Mm.
Za mu zo mu yi magana abin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wasiya akan mata kafin ya bar duniya.
'Yan mata yanzu iyayen kwaɗayi. Mm. Alayhi wasallam. Haka.
Wasiyar ta ƙarshe da yayi akan mata kafin ya bar, me yasa yayi wannan wasiyar?
Haka. Mm.
Ko baka ba ne? Ke a matsayin ki na mace da zaki zama uwar al'umma ayi alfahari da ke, kuma yau akan 200, akan 200 kin je kin zubar da mutunci, kin zubar da kimar, kin zubar da darajar ki, kin lalata rayuwar ki.
Kai. Wayyo Allah. Nama, ice cream, yawo a mota.
Wannan masifa, ice cream, ki duba ki gani, a ɗauke ki a tinted glass ana yawo da ke, ina ke ina shiga motar saurayi.
Mm. Wallahi tallahi. Sosai kuwa malama.
To maza kuma yanzu sun gane cewa mata kwaɗayin su yafi ƙarfin su. Akan kwaɗayin sai ki ga za a kawo miki drink, za a kawo miki, sai a sa miki abu a ciki da za ki zo ki narke, ki zo a je a ɗebo maza barkate su zo su yi lalata da ke.
Eh, sedative.
Kwaɗayi ne wannan.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
So ina ba wa mata shawara, gaskiya al'amari ba kowane kyauta ake karɓa daga wani namiji ba, ba kowane kyauta ake karɓa wurinsa ba, dan zai zame miki tashin hankali.
Eh.
Wannan kenan.
Mm.
Sannan a ƙarshen ƙarshe akwai body language, shine na biyar ɗin, watan yaren jiki.
Body language, eh. Haka.
Jikin ɗan adam yana da yare. Jikin ɗan adam yana da yare.
Haka.
Ba na manta a cikin wannan body language ɗin ba zan yi amfani da wannan dama ba da labarin wata mata.
Mhm. Mm.
Kamar mace da ɗa namiji ya kamata su san me matan suke so a jikinsu. So tarin yawa mata suna ƙoƙari in aka ce miki a miji ko da ƙawaye ne kika suna hira, sai ki ji mace tana ƙoƙari ta san kai mijinki yana kula da ke kike, sai ta yi ƙoƙari ta koyo na ƙawarta, kuma wataƙila mijin kuma ba shi yake so ba.
Haka, haka. Eh. Eh, domin ita ma ta gwada.
To yaren yana nan da dama. Shi wannan body language in ina tuna wata mata ko da yaushe mijinta abin da ya fi so a jikinta shine nononta.
Eh.
Yana son nononta sosai sosai dan ta iya tattarewa, ta iya gyarawa, so idon na kanta kullum.
Mm.
Aka samu matsala sai ya sake ta. Da aka samu matsala ya sake ta, sai ta rasa, ya fita ya fusata ya tafi. Ita kuma ta san dai ba ta son ta fita da gidan auren.
Haka.
Hankali tana tashe. Ta rasa yadda za ta yi, ta zauna ta yi zugum, ta rasa yadda za ta yi, ina za ta.
Mm.
Sai ta tashi, sai ta bari sai da can yamma ya kusa dawowa. Sai ta je gidan sauro ne da kika sani, gidan sauro net na da kika sani.
Net.
Ta je ta yanka net, ta yi masa wuya, ta masa riga, babu komai a ciki sai wannan net din. Ta bari daidai tukunna ya zo, sai ta yi body language, ta yi amfani da body language din.
Ta yi body work. Mm. Mm. Mm.
Ta karkaɗa nonanta, ta juya, Hajiya Bilki, ta juya, ta juya, ta bari sai ta ture shi a ƙofa, ta je ta ajiye akwati. Ta zo ta wuce, ta wuce, ta ture, sai bi ta da kallo ka ya saki baki yana kallon ta.
Eh.
Ya juya ya saki baki yana kallon ta.
Eh.
Can sai ya ce mata, To kuma ban gane ba, kina tafiya da akwatuna, ta ja tsaki.
Eh.
Kin ga mata ta fi san me ta yi, ta ja tsaki ta wuce, ta ɗebi wannan ta ajiye, sai can sai tare, sai ce mata ina magana da ke baki ansawa, ina zaki je da kaya?
Eh. Eh.
Ta ce ba ka sake ni ba.
Eh. Ba ka sake eh.
Ba sai ya ce to na mayar, ai auren nawa ne kuma na mai da auren, na mai da auren.
Eh, eh.
To haka dai kinga ta amfani da body language ta mai da auren, ta yi winning ɗin shi da body language.
Ta yi winning ɗin shi back. Mm.
So body language is so important. Wata dariyanta idan ta yi dariya kika ga dariyanta zai ɗauke mishi. Kin gane?
Haka hankali.
Wata tafiyar ta ne. Kin gane? Wata idan kika ga suturanta ne idan ta sa yanda za ta yi gaye da kayan da ta sa.
Mm.
To haka ɗa namiji, wata macen kawai tana son ta ga ya sa hula. Kin gane? Ta ga ya sa hula, ya ɗauko hula ya sa ta gani.
Mm.
Kin gane? Wata kawai tana ganin kawai yanda mijinta yake murmushi yana ɗauke kanta.
Haka.
Wata kin gane in zai sa kaya sai ta zo ta zaɓi wanda ranta yake so saboda takunsa a wannan kayan yana mata.
Mm.
Takalmi idan ya sa zai fito yana nan, za ki ga yanda yake yi. Sa'an nan idan ya zo ya iya kula da ya mace a matsayinsa na ɗa namiji. So tarin yawa wallahi maza da yawa suna aure ne ba san me aure ba.
Bai sani ba ko kaɗan malama.
Gaskiyan al'amari shi yana so a in Kano, what do you call it, yana so a mutunta shi amma bai iya ba.
Wallahi ba sani ba malama. Amma shi bai san yadda zai yi ba.
Ki duba da ki gani a ce wai ɗa namiji kina zaune da shi, wasan da zai miki, wasan da zai miki, ɗauki kyauta ya baki waya miki wasa da shi, Hajiya Balki ba zai iya ba.
Bai san shi ba.
Shi dai yana ganin kamar wai gadararsa. Mata muna da wani abu, idan yau ka gwada mace gadara, gobe ka gwada mata gadara, wallahi da gadaran ka gobe za ta wulaƙanta ka.
Sosai malama.
Za ta wuta saboda ba isasshen hankali ne da mu ba. Kai da kake da isasshen hankali kai ya kamata ka sarrafa ta inda ba za ta iya dojawa a rayuwarka ba.
Sosai kuwa.
To amma ya kamata mu riƙa gyarawa.
Mm.
Bayan wannan zaki sani ba gyarawa suke yi ba, gyarawa ake yi ba, ana shiga cikin matsaloli daban-daban. So muna ba da shawara mai girma gaskiyan al'amari.
Mm.
Body language ɗin maza, kin gane, wani zai zauna zai zo da ke nake yi mana, da ke nake, zai bi ta kitchen.
Mm.
Kin gane? Zai bi ta kitchen, a'a zai bi ta toilet, zai bi ta bedroom, zai yi waye waye. Zaki ga suna yi. Yaya ne? He's inviting her, you understand?
Yeah.
He's inviting her in so many ways. Yana janta ne, yana janta ne. Wata tana ganin moves ɗinta, moves ɗinsa kawai ta san me yake nufi. Kin gane?
Mm.
To haka ya mace ruwa za ta kawo masa idan tana tafiya, inda mijinta na bayanta, moves ɗin da za ta yi daban ne.
Haka. Mm. Haka.
Idan za ta yi magana da shi, kare ne idon da za ta yi don za ta yi magana da shi a matsayinta na mijinta, wallahi daban ne. Yaushe za ki magana da ƙawarki da the same language, ki magana da 'yan kasuwa da the same language, ki da kuma ki yi da magana da wanda ya ajiye ki the same language, zai wahala.
Mm. Kuma kiwon mijinki.
Wannan body language yana cikin abin da yasa ake ƙwace mazaje yau. A ƙwace mazaje yau. Zaka samu mace ne ita kawai zaman ta dama zaman bariki ne. Professional ce kawai a wannan body language din. Professional ne. Hajiya Bilki, akwai makaranta fa da ake karanta da body language.
Haka.
Ya kamata matar aure a farga, a farga.
Mm.
Kina salatin annabi, kina hailala, kina addu'a, kina sallah, kina qiyamul layli, kina waye, sai ki hada kuma da su body language and all this we have said.
Haka.
Dole ki hada da su, zai taimake ki a rayuwa.
Mm. Haka.
Ba za ki zauna to ni dai Allah ya isa, na dogara ga Allah, shi ma Allah yake bautawa, ke ma Allah kike bautawa.
Mm. Sosai kuwa. Ko me na maka baya gani.
To dan aye baya gani kaza kaza, baya gani kaza kaza. Idan kika gwada wannan yau bai yi ba, gobe ki canza wani.
Mm.
Kuma maza yana da abin da ya kamata su gane cewa kar ki ɗauka ko yau dan mata ta yi maka kaza, ta maka kaza, tana matarka ta fari, gobe ka ce aure ne solution din. Ya kamata ka yi ƙoƙarin setting gidanka kafin ka auri wata.
Definitely malama.
Domin idan baka yi setting din gidanka ba, wannan da ka rena ta din sai ta bata wancan auren.
Sosai kuwa malama.
Za ta bata wancan auren.
Mm.
Kana gani kaman baka sani ba, a rubibi ka riga ka saba da wannan matan, sai ta bata maka auren baka sani ba.
Sosai.
Domin an zo an shiga hakki, wannan tana dangi, wannan tana dangi, sai kaga wancan da ka auro ba za ta iya ɗaukan kwama calan wannan ba.
Mm. Ba za ta iya ba.
At the end of the day sai kaga wanta tace da ta san haka ke ma ba tsaye kika a gidanka ba, sai a tafi.
Mm.
Karshe sai ka zo ka fara duka, ka zo ka fara zagi, a zo a fara wurge wurge, a zo a fara shiga matsala.
Mm.
To sai kaga auren ya zo ya gagara, zaman ya gagara, ana ta samun matsaloli da daban-daban.
Matsala.
So wannan ya kamata mu gyara tsakanin ma'aurata.
Mm.
In dai har aka san wayannan yare guda biyar da na yi magana, na yi maganan a lokaci ta musamman, na yi maganan a kalamai masu ratsa zuciya, na yi magana a hidima.
Biyar ɗin. Mm. Mm. Haka.
Ko ba haka ba ne?
Yeah. Mm.
Hidima wanda ake yi a gidanka, a gidan iyayen miji, a gidan iyayen mata. Na yi maganan kyauta, sa'an nan na maka yaren jiki.
Haka.
Yaren jiki yadda ake bayarwa. To wannan yaren jiki ya kamata dukkan mu mu sani kuma mu san me muke fama da shi.
Mm.
Sannan ya kamata aurarraki da ake mu ci gaba da haƙuri da aurarraki in Hajiya Bilki.
Haka. Mm.
Mutuwan aure masifa ce.
Sosai malama.
Mutuwan aure masifa ce. Yau duk duniya kowa hankalin shi na tashe akan mutuwan aure. Ba wanda yake auren mace ya ce na son ya sake ta, ita ma ta aure ce tana son auren ya lalace. Amma ya kamata mu sani da kima da daraja da martaba abu ne wanda yake da ginshiƙin rayuwa. Ginshiƙin rayuwa. Kowa yana son kima, daraja da martaba. Mun waye gari yanzu Hajiya Bilki, idan kika duba za a zo ne za a auro mata.
Allah ya hore mata tana bayarwa. Sai kiga a koma gefe dangi kuma ana cewa mijin ne yake bayarwa, ina take da shi, ina take da shi, ba a san yadda take yi ta rufa masa asiri ba.
Mm. Mm. Haka.
In aka aure wani mijin, sai a aure shi kuma mai yaudara da zai koma ya je yana ta ƙarya, yana faɗan maganganu da ba su dace ba, ya ta ƙarya, ya ta faɗan abubuwan da ba shi ne ba, har a zuwa samu matsala. Misali yanzu Hajiya Bilki, mutum ne zai saki matarsa. Wani zaki samu ya saki mata biyar, ya saki mata shida, ya saki mata bakwai. Zaki samu wannan tana da yara uku, wannan tana da yara biyu, wannan tana da waye waye. Zaki samu an auro wata, ita kuma Allah bai bata aihuwa ba. Sai a zo a dora mata nauyin, tana zaune. Ka sani wallahi in ba mai imani ba, riƙe ƴaƴan wasu da wahala.
Wallahi malama, sosai fa.
Sai kana da imani, kina da imani na ƙarshe.
Tana yin kuskure a ce ba ta da kirki.
Sai a ce kaza, sai a ce bata da kirki, ayan ba nata ba ne. Wanda watakila da mahaifiyarsu ne za ta yi abin da yake faka akan yaran. To ya kamata mu riƙa mai da hankali akan wannan, mu riƙa appreciate, mu riƙa godewa abin da ake mana. Tarbiyyar yaran nan mu muke tarbiyya. Yanzu tun daga farko muka fara muna maganar tarbiyyar yaya. Ƴaƴanmu na primary school, suna secondary school, suna tertiary institution, makarantu na gaba da secondary suna nan.
Mm.
Amma a haka yau za mu zo kowa yana kau da kai akan tarbiyya. Mu zo mu shiga cikin masifa, mu zo mu shiga cikin bala'i. Mu zo za a aurar da ƴaƴa, a zo a shiga da su cikin masifa, cikin bala'i.
Mm.
Kowa hankalin shi a tashe. To idan haka za mu, dole mu nemi abin da za mu gyara rayuwan, ba abin da za mu bata ba.
Haka.
Dole mu tabbatar da muna neman abin da yake gyara rayuwa ne, ba abin da yake bata rayuwa ba.
Mm.
Ko ba ka ba ne?
Mm.
Wannan ya kamata mu sani cikin ikon Allah.
Haka ne. Eh, kuma a ƙarƙashin dai zan sake dawo da ke akan maganar soyayyan nan.
Na'am.
Wato soyayya wani kamar da na faɗa rayuwa ce wanda take da daɗi, kowa yana so. Ko ba haka miji yana so a so, da ɗan uwa na so a so shi, waye na so.
Kowa yana so, kowa yana so. Na'am.
To malama, a yanzu cikin maganan ke kika ɗauko maganar mutuwan aure.
Na'am.
Kuma za ki ga kafin a aure na akwai soyayya. So yana nufin akan cewa ita soyayya kaɗai ba ta iya riƙe aure ne?
Soyayya kaɗai ba ta iya riƙe aure.
To.
Soyayya kaɗai, wannan tambaya naki ya min daɗi Hajiya Bilki.
Mm.
Abinda kullum yake ɗiba mu shine mun ɗauka soyayya ita kaɗai za ta iya aure.
Haka.
Ba za ta iya ba. Yanzu kin ga ai mun faɗa five languages of love, five languages of love muka faɗa.
Language, yes.
Yaren soyayya guda biyar. Da a ce yanzu muna faɗa abin da zai ƙara shauƙin soyayyar. Idan aka zo yanzu dole sai an haɗa da wasu dabaru. Dole sai an haɗa da wasu dabaru.
Mm.
Yanzu misali za ki zauna a gidanki yanzu kina kallon TV.
Haka.
Haka ne, za ki fita ko ki je makarantar Islamiyya ko ki tafi aiki ko ki tafi wani abu.
Mm.
Za ki je ki ga yanzu misali za ki ga namiji a waje.
Mm.
Matukar idan har Allah subhanahu wataala bai sa mijinki ya iya magana, wata haka za ki zauna, shi shedan haka yake gilma zuciyar mutum. Sai ki ce na je gidan wacce, wallahi mijinta kai mijin aure ne. Ki ga mijin nan maganar shi a hankali yanda yake kula take, kina yin haka ba komai ba ne, kina bawa kanki ne ansa.
Mm.
Mijinki hargowa kamar dabba, miji kaza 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 kaza. Wani kuma zai aure, za a yi soyayyar a waje, soyayya yana na a waje, yana auro ki da ya tabbatar da ya biya sadaki sai ya fara miki mugunta.
Haka.
Ci gaba da miki mugunta da wulakanci. To ai shi soyayyan ba za ta taɓa yin karko ba sai da wayannan abubuwan. Idan yanzu na zo ina gaya miki kalamai masu daɗi, ina mutunta ki, ina kimanta ki, ina daraja ki, dan kina so na sai in zage ki, in zage mahaifiyarki, dan kina so na sai in zage abokinki, dan kina so na sai in sace kuɗinki, dan kina so na sai in kasa dafa abincin da kika kawo, wannan zai riƙe?
Haka. Haka.
Duk son da nake miki, idan kika zo yau zaki zo ki ci abinci, kika zo kika samu gishiri ya yawa, gobe a magi ya yawa, gobe a wannan yawa, sai ki ji wannan matan bata cancanta ba, sai ki ji soyayyan yana fita, yana fita.
Mm. Mm.
To amma soyayya yana kafuwa ne ya zama ƙauna idan aka bibiye shi ta wasu abubuwa da za a ɗaure shi. So soyayya ita kaɗai ba ta riƙe aure, kwata kwata ba ta riƙe aure. Ina soyayya ita kaɗai ba ta iya aure, ba ta riƙe aure.
Mm.
Sai kin iya wasu dabaru, kin iya tsafta, kin iya magana, kin iya girki, kin iya a entertaining ɗin mutane. Kin gane? Kin iya sarrafa abubuwa da zai ji eh ya aure mata.
Eh.
Shi yasa kullu yau muna magana, idan baki manta ba, a previous topic ɗinmu da muka yi an yi magana akan menene?
Mm.
Mun yi magana akan homemaker.
Haka.
Muna magana akan homemaker ko ta zamanto tana da dabarbaru da dama da dama. Mace Allah subhanahu wataala wallahi ya mata baiwa 1001. Mace tana da baiwa daban-daban. Idan kika kasa wannan dabaran ki kama wani. In kika kasa wannan dabaran ki kama wani. Shi yasa duk matan da ta ce yau ta riƙe yan tsibbu ko ta riƙe bokaye, wallahi ya zama tashin hankali. Maybe with time za mu yi magana kuma yanda wasu mazan kuma suke amfani da su kuma bokan. Kin san kwanaki can mun ta magana akan mata suna magana inda bokaye, za mu zo mu yi yanda maza kuma suke riƙe mata su ma da bokanci da tsafe-tsafe, abin tsoro, abun tsoro.
Ikon Allah.
Yanzu ne san lokaci nawa ba ne balle kafin mu shiga mu san lokaci saura minti nawa.
Mm. Eh, lokacin eh. Eh, insha Allah wani lokaci dan yanzu za ki ga akwai matan da za ki ga malama sun iya dabarun iya zamantakewan, sun iya dabarun soyayyan, sun iya waye, amma mazajen sun kasa ba su wannan abun back.
Zamantakewa.
Because in ba zan mance ba, na ji wani wa'azi inda wani malami yake cewa abin da matan nan fa kawai suke buƙata Shine kawai kamar yadda kika kirgo a wancan sati, ka so ta ne kawai, ka irin ka tarereye ta, ka yi waye kai shi kenan fa malama.
Kawai. Wallahi mace ba ta buƙatan komi da ya wuce wannan.
To amma me yasa yake wahala ga maza su ba matansu?
Saboda abin da ya sa yake mana wala yanayi ne na al'adarmu.
Haka.
Yanayi na al'ada kulli yaumin ajabarki in baki manta ba, kulli yaumin abin da nake faɗa shine a nemi ilimin zamantakewa.
Haka.
Ya kamata a arewacin Najeriya, a Hausa Fulani, a buɗe makarantun karantar da aure.
Gaskiya. Gaskiya malama.
Yanzu kina magana, kin yi tambaya akan soyayya kawai ba zai iya aure ba. Yanzu zaki zo soyayya kawai zaka ga mutum kawai kana son shi ai.
Haka.
Ko kuturu ne ko makaho ko sai ka ji kawai ranka ya yaba kana son shi. Shi yasa ana faɗan wannan magana, ana cewa ai one man's food is another man's poison.
No man's poison. Haka.
Wani abincin wani shine guban wani, ko ba ka ba ne? Kuma soyayya nan da ke ganin sa makauniya ce, batta gani. Soyayya batta gani kwata kwata. Idan ko soyayya bata gani, ya kamata mu san cewa akwai abubuwa da dama da ya kamata mu rufa kanmu asiri da su. Kar mu zo mu zama muna sake layi. Wallahi kar mu zo mu zama muna sake layi. In dai mun zama to muna sake layi, to tabbas akwai matsala. Tabbas akwai matsala. In dai har za mu iya wannan abubuwan da aka faɗa, za ki iya ki taimaka wa mijinki ta hanyar daban, ya taimaka miki. Ke ma kin san mijin ya zo yanzu, ana magana kaman okay, muna maganar makaranta da za a yi domin sarrafawa. Idan aka zo wannan ya je makarantar ya zauna, ya ga malamai sun zo sun fata, wani fa zai zo ya kalle ki, sai ki ji kawai ya kalle ki, shi fa mummuna ne, kafan shi ma a tankware. Kin gane? Sai zo ya fara cewa a'a, wuyanki yayi kaza, idonki yayi kaza, sai ce ni ba irin wannan matan.
Eh.
Wallahi wannan mijin an fasa shi a tire ba za ki ɗauka ba.
Ko kaɗan.
Amma kin san ba ke kika yi halitta ba, Allah ne ya halitta. Kuma idan yau jikinsa ba shi da kyau, akwai wani abin da zaki so a jikinsa. To haka ya kamata a dinga rating din mutane. Duk duniya yanda muka sani shine tara muke, ba mu cika 10 ba. Idan duk ba mu san wannan ba, matsala ne. Sai ki ji ya fara ce ba fa zai baki kuɗin jan baki ba, ba zai baki kuɗin kaya ba, ba zai baki kuma da ya auro ki a gida lafiya yana son kuma ki gaye ko da me zaki oho, ko da me zaki.
Ko kaɗan. Amma ya kuma yana son ki gaye. Sosai ko malama.
Yana so ya ci abinci mai kyau, babu cefane mai lafiya. Ya baki 200 shine abincin da zaki dafa na mutane 10 a gidan. Da wani siddabarin zaki?
Wallahi malama.
Da wani siddabarin zaki? Dan Allah duk son da kike mishi ba za ki ji kina kiyayensa ba. Baki da lafiya ya kawo kuɗin magani sai ya iya barki a wurin ya kama hanya ya tafi. Dan Allah duk soyayyen da kike mishi ba zai fita ba, ba zai fita ba.
Haka ne.
To wannan shine gaskiyan al'amari. Ba mu da ilimin zamantakewa shi yake da kuma karki ce da yaro da babba.
Haka.
Wani kuma a cikin arewa zaki samu masana ne, amma akwai matsala saboda su gidansu ba a saba ba.
Sosai. Haka.
Sai a riƙa turo maka yara, ana bincike, ana bincike, gobe wani hali ake ciki. Matsaloli daban-daban, matsaloli daban-daban. Wannan shi yasa ba ma kaiwa ko ina. Amma idan yau an zo misali yana cin abinci da matarsa, ke a matsayinki na uwa koya, masha Allah, masha Allah, kika koma kin ji dai dan uwanki ya samu kwanciyar hankali, ya taimake ku ai, tunda ba zai hauruwa ba.
Sosai mana.
Auren da zai hana shi zina, ya hana shi lalace a waje, auren da zai nema masa hanyar shiga aljanna, ina ga taimako ne. Amma yanzu abin tsoron shine da zaurawan da 'yan matan, duk wanda ya zo ya neme su sai ya manta cewa yana da 'ya a gida, yana da kanwa a gida, yana da ya, yana da uwa a gida. Sai ki ga yana nema shi dai kawai ya lalata da ita. Kwanaki can wata yarinya, in gaya miki, an ɗauki talla an ɗora mata, uwar ta je ta ce mata dole dole sai ta mai da ta je ta kawo kuɗin ta, kar ki kuskure ki damun da shi. Ta fita da yamma, ta wasu magarib ta fita. Hajja Balki ta kama hanya ta fita. Bayan ta fita sai kawai abun mamaki, kin san abin da ya biyo baya? Sai kawai sai ga wannan yarinyan kawai an ɗaga ido an kanta, shi wani babban mutum da matansa biyu ya mata fyaɗe.
Inna lillahi.
Da matansa biyu ya mata fyaɗe.
Da mata biyu.
Da matansa biyu da 'ya'yansa, amma ya kalle ta ya mata fyaɗe. Idan ba zan kalle ki a matsayin ki na 'yar uwa in kare miki mutuncin ki da kimar ki da darajar ki, wannan shine ginshiƙin rayuwa. Zan wallahi, to wallahi ba mu ɗebi zaman lafiya da al'umma ba. Ba mu ɗebi zaman lafiya da al'umma ba. Mun san irin aran gaman da ake da zina da lalacewa, amma yanzu kowa yinsa yake yi.
Wayan sai yake malama.
Ba ga babba ba, ba ga yaro ba. Haka dai ana faɗa kawai yin ta ake yi.
Ba ga mai aure ga mara shi ba.
To ba ga mai aure ba. Yanzu an zo mun sha magana, mun yi an mana tambayoyi bila adadin. Ka ɗauki waya ka mai da shi matarka.
Sosai malama.
Ka ɗauki waya ka mai da shi matarka tsakanin da Allah fi sabilillahi. Me za ka ɗauka a wannan? Kai da aka kawo maka matan da za ka yi mu'amala da ita, idan ka ga matsaloli ne a jikinta, ku zauna ku warware. Communication is important. Communication is very important. A zauna a warware, a samu riban rayuwa. Amma yaushe, for how long za mu zauna muna wani irin wannan abu kuma mu ce muna cin ribar rayuwa? Ba za mu samu ba. Ba za mu samu.
Gaskiya ko kaɗan.
Dukkan mu hankalin mu a tashe. Da matan, da mazan, da iyaye, da gwamnati, da sarakuna, da dukkan wanda yake da hannu dumu-dumu dai al'umma, kowa hankalin shi a tashe. Dan ba riba ba ce ba. To yanzu ba mamaki je gidan mai unguwa ki ga ya kora mata biyu. Ki je gidan sarki ki ga shi ma ya taba.
To wajen wa za ka yi ƙara?
Shiga gidan malami ki ga shi ma ya taba. Eh, ina za ki je?
Wajen wa za ka yi ƙara?
Gaya mu.
Ina za ki kai ƙara?
Wannan dole mu sa haƙuri, mu sa tsoron Allah wallahi, da mazan da matan dole mu sa haƙuri a zuciyarmu, mu koya faranta rai wa juna, amma dai ana kwamata kuma mu rage girman kai, mu san cewa ibada ce, mu sani cewa wannan ɗiba da zamani take ɗiba mu ba inda za ta kai mu wallahi.
Gaskiya.
Koyan Yahudu da Nasara ba inda zai kai mu. Mu san muna da tsari, muna kan ka'ida, wannan zai fi tseratar da mu a cikin rayuwar zamantakewa insha Allah.
Ko kaɗan. Haka ne malama, mun gode sosai da wannan gudunmuwa naki da kika ba mu.
Na'am. Na'am.
Yes, masu kallo da sauraron mu, a daidai wannan lokaci muka zo kan iyakan wannan shiri namu, sai in har Allah Ubangiji ya kai mu wani sati za mu ci gaba. Mun kasance tare da Malama Juwairiya Usman Suleiman, ni wanda na jagoranci wannan shiri Bilkisu Abubakar Sambo nake cewa ma salam.